Duk abin da wani zai gama His Excellency Dr. Dauda Lawal bai wuce ce mai ya gode ba. Godiya ita ce kaɗai tsakaninmu da shi, sai addu'a. Gaskiyar magana, yan irin ayyukan da ya yi tun daga na airport har wanda ma ba na airport ba, gaskiya ya canza tunanin mutane game da 'yan siyasa. Kuma kamar yadda shi mai daraja gwamna yake magana, insha Allahu ana sa ran wannan shekarar maniyyata za su fara tashi daga nan, wanda yake kaga can da sai an shiga mota zuwa su, sai an shiga motoci, an raka da jami'an tsaro da bindigoginsu da sauransu, an raka maniyata zuwa Sokoto. To amma yanzu kila in ma lokacin da za a kira maniyaci ya fito da gida, sai an tabbatar da jirgi na ƙasa, ko kuma an tabbatar da jirgi yana bisa iska yana batun sauka, sannan a kira maniyaci, da ya zo an tantance shi ya tafi. To gaskiya wannan abu ya yi ma jama'a daɗi, kuma wannan ya sa mutane sun gane cewa gaskiya muna da shugabanni waɗanda ke iya yi idan sun tashi.
Alhamdulillahi, ga nan muna ta samun ci gaban rayuwa, ci gaba ya zo mana, kuma nan gaba kaɗan alhazan bana za su fara tashi a garin Zamfara. Yau insha Allah ko ni na ce to koya ta ce zan sai in ɗan shiga jirgin nan zuwa ɗan wani wuri, saboda mun samu ci gaban rayuwa bisa ga sai ka je zuwa Sokoto ko zuwa wani gari gaban da suka hanya su tare ka su kwashe mutane. To wallahi mun ji daɗi, alhamdulillahi. Duk in dai mutum ɗan Zamfara ne ko mai kishin Zamfara ne, wallahi yana goyon bayan mulkin Dr. Dauda Lawal Dare, kuma yana mai jin daɗi saboda mun samu ci gaba na rayuwa. Mota ɗaya, mashin ɗaya zaka hawa ya kai ka filin jirgi, ka samu ka shiga jirgi ka ɗaga. Don haka mun gode ma Allah kuma muna masu jin daɗi.
Ko da sunan hilin jirgin kaji, za ka san da cewa an yi shi ne don kasuwanci. An yi shi ne cargo airline. Cargo airline kuma wuri ne na kawo kaya na kasuwanci duk daga ƙasar da kake a duniya. Jihar Zamfara kuma jiha ce wadda take farfadowa yanzu ta fannin kasuwanci. Yin wannan filin jirgi ba ƙaramin alfanu zai haddasa mana ba, ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba a wannan jiha ta ta Zamfara. Abinda ko kira da muke yi ga ita wannan gwamnati tamu ta jihar Zamfara mai albarka shine kamar yadda aka yi magana cewa insha Allah wata 3 wannan aiki zai kawo ƙarshe, ko kuma a ce za a fara tashi. Mun ga aya domin da cewa mun ga an zo an fara sample, bi ma'ana an fara gwaji, jirgi ya fara sauka. To muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara da ya ƙara ƙaimi, a ƙara tursasa ma waɗannan jama'a da suke aiki na wannan wuri domin da cewa su kasance sun aiwatar da shi, an gama shi cikin lokacin da aka sanya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.